Masu kallon mu, barkanku da wannan lokaci. A yau da yardar Allah za mu koya muku wasu hanyoyi waɗanda idan kuka bi su za ku iya sauke akawun ɗinku na Gmail daga tsohuwar wayarku zuwa sabuwar wayarku ko kuma wata wayar da kuka siya domin ku yi amfani da ita. Na san da dama daga cikin 'yan uwana maza da mata sukan fuskanci matsala bayan sun rabu da wayarsu a lokacin da suke so su sake wata. Wani yakan iya tsintar kansa ya sai da wayarsa, amma sai ya manta ko kuma bai san hanyar da zai bi ya sauke akawun ɗinsa na Gmail daga kan wannan wayar wacce yake ƙoƙarin rabuwa da ita ba. Akwai waɗanda a sanadiyyar haka sun riga sun sai da wayarsu, sun siyar wa 'yan kasuwa ko kuma sun siyar wa wasu daga cikin masu so su yi amfani da wayar tasu bacin sun siyar. Amma katsam sai ka ji ana cewa wani yana amfani da Gmail ɗinka yana roƙar kuɗi ta ɓangarori daban-daban. Wasu suna roƙar kuɗi da akawun ɗinka ta hanyar abin da ya shafi TikTok, wasu Facebook, wasu ma WhatsApp da sauransu. To idan ka taɓa tsintar kanka ko kuma kana so ka sake wayarka, idan kin taɓa tsintar kanki a cikin wannan hali ko kuma kina so ki sake wata waya da kika gani kina so ki siya, sabuwa ce ko ba sabuwa ba. To a yau da yardar Allah za mu nuna muku hanyoyi masu sauƙi wanda idan kuka bi su a sannu a hankali za ku iya sake ko kuma za ku iya sauke wannan tsohon akawun ɗin naku daga kan tsohuwar wayarku zuwa wayar da kuke so ku sake. Akwai bidiyo da muke so za mu ɗora muku a ƙarshen wannan bidiyo da kuke gani, zai nuna muku hanyoyi daban-daban wanda idan kuka bi waɗannan hanyoyi da kanku za ku iya saukewa daga tsohuwar wayarku zuwa wayar da kuke tunanin sakewa, sabuwa ko kuma ba sabuwa ba. Akwai mutane da dama wanda suka tsinci kansu akan cewa sun sai da wayarsu, an yi amfani da Gmail ɗinsu, an bibiyi akawun ɗinsu na bankinsu, an kwashe musu kuɗi. Akwai waɗanda sun sai da wayarsu, an yi amfani da Gmail ɗinsu, an bibiyi akawun ɗinsu wanda suka buɗe hanyoyi na harkar mining wanda ake amfani da su a wannan zamani, ma'ana crypto. To idan kana da tsohuwar wayarka kana so ka sake ta, ka bibiye mu a bidiyo wanda za ka ga mun ɗora maka a cikin wannan tasha mai albarka ta Madigawa TV. A ƙarshen wannan magana da nake, akwai bidiyo da zai biyo baya wanda idan ka bibiye shi zai nuna maka mataki daban-daban masu sauƙi wanda za ka bi ka gyara da kanka, ka sauke tsohon akawun ɗinka ka sa shi a sabo. Idan kuma kana so ka buɗe wani akawun ɗin na Gmail, shi ma za mu nuna muku hanyar da za ka bi ka buɗe Gmail da kanka ba tare da ka ɗauki wayarka ka kai ta wajen 'yan downloading ba, sun buɗe sun ga sirrin da ke cikin wayarka domin su buɗe maka Gmail akan wayarka ba, ba tare da ka ɗauki wayarka ka ba wa abokinka domin ya buɗe maka ba, ba tare da ka ɗauki wayarka ka ba wani wanda ma baka san wane ne shi ba, wataƙila a yayin buɗe maka wannan Gmail ɗin ko a yayin sauke maka wannan tsohon Gmail ɗin naka zai iya ɗaukan maka wani sirrinka wanda baka sani ba. Domin kuwa idan za ka buɗe Gmail akwai lambobi na sirri wanda ake sa su wanda ake kira password. To kaga idan har kai ka buɗe da kanka ko kuma idan kai ne ka sauke wannan tsohon Gmail ɗin naka da kanka, babu wanda ya san me ka sa sai kai. To don haka ku bibiyi bidiyon da za mu sako muku a ƙarshen wannan tattaunawa tawa domin za ku ga hanyoyi masu sauƙi. Kada kar ku manta, idan wannan shine shigowarku na farko wannan shafi mai albarka, ma'ana tashar Madigawa TV da ke kan YouTube, ku danna mana subscribing sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ita wannan ƙararrawa ita ce za ta ba ku damar cewa duk lokacin da muka ɗora sabon shiri zai faɗo muku akan wayarku ko kuma akan fuskar wayarku ta yadda kana buɗe data za ka shiga ka kalla. To don haka ku saurari wannan bidiyo wanda yake ɗauke da bayani akan Yadda za ka sauke a tsohon Gmail ɗinka daga tsohuwar wayarka zuwa wata wayar da ka sake, ko kuma yadda za ka buɗe Gmail sabo da kanka ba tare da ka ba wani ya duba maka wayarka ba. Yusuf Saraki Madigawa nake cewa ku biyo mu ku gani.
Kamar yadda na faɗa muku, nan shi ne fuskar wayarka. Tashin farko idan ka tashi, ga wanda suke amfani da waya wacce ta shafi Android ce, iPhone da sauransu. Duk wanda ya tashi zai amfani da ita, a farko za ta nuno masa kan fuskar wayarsa ne. To kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon, ni akwai wasu gurare, ko na ce ɗakuna, ko in ce foldoji wanda na ware nake amfani da su ta ɓangare daban-daban. Akwai ga shi nan, wannan an sa Google, wannan kuma na ware abubuwa ne wanda suka shafi wanda zan dinga ɗaukar bidiyo ne, wasu kuma na ware harkar social media ne duk daban-daban. To wannan na wayata kenan. Ke kuma idan wayarki akwai inda kika ware, wataƙila kin ware a manhaja wanda za ki dinga amfani da su ta fuska daban-daban. Ko ba ki ware ba ko kuma ba ki ware ba, to idan kika tashi za ki buɗe kan wayarki ne haka. Kamar yadda kike gani ko kake gani ko kamar yadda kuke gani, za ku ga akwai applications daban-daban. Ga shi nan, nan farko akwai games, ga su can a sama, nan ƙasa kuma ga su nan akwai YouTube, akwai WhatsApp, akwai phone, akwai application daban-daban. To don haka a cikin irin waɗannan application ɗin, a lokacin da kake so ka sauke tsohon account ɗin Gmail ɗinka daga wayarka zuwa wata wayar, to tashin farko idan ka buɗe kan inda application ɗin wayarka suke, za ka duba ka ga a ina application ɗin setting yake. Setting hanya ta biyu, akwai hanyoyi guda ɗaya zuwa biyu. Na farko, za ka iya bi daga ɗaya zuwa bayan ɗaya akan application ɗin naka har ka zo inda setting yake. Idan kana turawa haka, kana turawa, za ka ga inda harafin suna na S ya zo, ma'ana inda setting yake. Ka ga mun zo kan O, daga nan mun zo kan R, dama kuma a lissafin lambobi daga R sai S. To ga shi nan setting, setting, kun gan shi setting, setting. Ma'ana setting shi ne ya ƙunshi duk abubuwan da wayarka take da shi. Idan za ka yi gyara, nan za ka shiga. Kuma duk wasu manhajoji da aka tattara a kan wayarka, a kan wannan setting ɗin aka ajiye shi. Wanda idan ka shiga yana da gurabe daban-daban, wurin da ya shafi inda za ka sake ringing kan wayarka, wurin da ya shafi inda za ka ɗaura hoto a kan wayarka, wurin da za ka gyara wani abu wanda ya shafi wayarka ko kuma na ci gabanta. To don haka yanzu idan ka taɓa kan wannan rubutu na application wanda aka ce setting, yanzu ni da ku mu shiga mu gani mene ne za mu gani a ciki. Bayan ka buɗe setting ɗin wayarka, to ya danganta da irin wayarka. Wata za ka ga ta rubuto maka abubuwa daban-daban, ya bambanta da wata wayar. Ga shi yanzu ni nan farko da na shigo, abin da ta fara nuna min ta ce "Log in to Tecno ID", ma'ana wayar da nake amfani da ita ka ga Tecno ce. Akwai my phone, akwai SIM and network setting. Shi kuma wannan idan kana so ka shiga ka gyara abin da ya shafi layin wayarka kenan. Ga WiFi, akwai Bluetooth, akwai hotspot, akwai kuma more connection. To abin da muke so mu duba idan muka shigo, za mu yi amfani ne da ɓangare wanda ya shafi yanda ake sauke tsohon account a maida shi akan wata sabuwar wayar kenan. To za ka duba inda aka rubuta account. Wata wayar Akan rubuta account ne kawai, wata wayar kuma ga shi aka rubuta akasin haka. Kamar yadda ita wannan wayar ga shi nan an rubuta, an sa users and account. To ka ga ya danganta da kalar wayar da take hannunka. Idan wayar da take hannunki ba irin tawa ba ce ba, abin da za a rubuta miki daban da abin da aka rubuta min. Haka zalika idan wayar da take hannunka ba irin tawa ba ce ba, abin da za a rubuta maka daban da irin wanda aka rubuta min. Amma dai na tabbata za a rubuta maka account akan kowace waya ne. To don haka idan ka ga wannan, sai ka taɓa kan wannan account ɗin, account, sai ka shiga. Mu shiga mu da ku gaba ɗaya mu ga me za mu gani a ciki. Idan muka shiga za mu gani duk wasu account da suke a kan wayarka ne, walau na Facebook ɗinka ne ga shi nan, ko kuma na Gmail ɗinka. Idan ka tafi can ƙasa ma za ka gani akwai account ɗinka na abin da ya shafi messenger ka, ga shi nan. Idan ka duba account ɗinka ga shi nan na Telegram, ga na TikTok, sannan kuma ga su nan har da account ɗinka na WhatsApp. Ka san wani yakan iya saida wayarsa bai sauke account ɗinsa ba na TikTok ko Telegram ko kuma account ɗinsa na WhatsApp ko kuma account ɗinka na Imo, haka ma da sauran account wanda kake amfani da su daban-daban. Akwai irin su Snapchat da sauransu haka. To don haka kai wanda ka shigo za ka sauke, shin kana so ka sauke duka waɗannan ne ko kuma kana so ka sauke shi wannan na me ake kira wato Gmail? To don haka sai ka zo ka samu na Gmail ɗinka. Yanzu za ka ga cewa akwai Gmail da yawa a kan wayata, ga su nan aƙalla sun kai guda sama da 10 ma sha. To don haka sa a ce duka ina so in sauke su ne. To idan ina so in sauke su, zan zo na taɓa wanda nake so na sauke ne. Misali yanzu ga shi wannan KanoTV1989@gmail.com. Idan shi nake so na sauke, zan taɓa shi ne haka. Kun ga yanda na yi ko na dawo baya? Bari na dawo baya. Taɓa shi na yi, shi wannan Gmail ɗin da nake taɓawa wannan. To idan ka latsa shi zai buɗe maka. To idan kana so ka sauke shi, ga shi nan an rubuta remove account, remove account. Idan ka taɓa shi haka, ga shi nan ta tambaye ka, ta yi maka cewa remove account, ta nuno maka wato alamar tambaya. Ta ce removing this account will delete all of its messages, content and other data from the phone. Ta ce idan ka goge wannan account ɗin naka, zai goge maka dukkanin wasu lambobi da suke a cikinsa na waya. Haka zalika zai goge maka dukkanin wasu saƙonni na rubutu da suke a kan wannan wayar da kuma sauran wasu abubuwa. Saboda akwai wanda zai dinga yana ajiye hotunansa a cikin account ɗinsa na Gmail, akwai wanda kuma yana ajiye lambobi da kuma saƙonni. To don haka idan ka goge a nan, tana nufin ka goge a wannan wayar kenan, amma ba ka goge a duk inda yake ba. Kada ka manta, kafin ka goge account ɗinka na Gmail daga kan tsohuwar wayarka zuwa sabuwar wayarka, ka tabbata ka riƙe password ɗin da kake da shi na wannan Gmail ɗin, ma'ana lambobinka na sirri wanda babu wanda zai iya shiga ya buɗe maka Gmail ɗinka sai wanda ya san wannan. To don haka idan ka riga ka san waɗannan lambobi na sirri, wato password, to kawai sai ka taɓa remove account. Kun gani, na riga na goge shi, na goge wannan account ɗin kenan. To don haka yanzu na riga na goge wannan account ɗin, ba zai ƙara amfani a kan wannan wayar ba. Idan mai wayar da na siyar masa ya siye ta, idan iya wannan account ɗin ne a kai, to idan ya karɓe ta zai same ta a sabuwa ne ko kuma babu account a jiki, sai ya buɗe nasa ko kuma ya dawo da nasa wanda yake da shi a kan wannan waya kenan. To don haka a bidiyon mu na gaba za mu nuna muku yanda za ku ɗora account ɗin da kuka sauke daga tsohuwar wayarku Zuwa a sabuwar wayar da kuka sake, ko kuma wayar da kuka siya wacce ba sabuwa ba, second hand, ba dole sai sabuwa ba. Ka sake waya, kana so ka sauke daga wannan wacce ka sake zuwa wacce ka sake siya. To don haka a bidiyon mu na gaba, in kuka bibiye mu, za mu nuna muku yanda kuma za ka ɗora shi wannan Gmail ɗin wanda ka sauke daga waccan tsohuwar wayar taka. Kada ku manta ku mana subscribing. Yusuf Saraki Madiga nake muku fatan alkhairi.